Salati 10 ga annabi. Allah ya ƙara lafiya. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimake ka. Akwai abin da yake damuna a zuciyata. Amma bayan zan gaya ma shi ba. Sai wani lokaci zan gaya ma.
Ni kaina akwai sako daga hakimi na wasiƙa ranka daɗe da aka ce baka.
Haba sarkin gida. Ai yanzu bai kamata ka bashi wani sako ba. Ko ka bashi takarda ba. Ka bari sai Allah ya bashi lafiya. Sannan sai ka bashi.
Da ke cikon umarni ne wa makaho da waige. Ka san amma da Allah ya ba da sauƙi, Allah ya ba da lafiya.
Ranka daɗe. Ni zan koma. Sarkin gida, ka zauna a kula da yallaɓai.
Insha Allah.
Eh, Allah ƙara lafiya.
Insha Allah.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ba da lada.
Amin.
Sannan ranka daɗe.
Jabir, abin da kai gaskiya baka kyauta ba, raina ya ɓaci wallahi ba zan koyi ma ba. Ya za a yi ka je ka samu mai gari kamar duka? Mai gari mutumin arziki ne, ba ruwansa, matansa ne muka samu matsala da su. Na hana ka wannan abin, inda ta ce a bar shi, na ce ka bar shi kaki. Ka je ka samu mai gari, me amfanin wannan abin fi sabilillahi?
Dan Allah ki haƙuri. Kin san cewar ni ma abokina ne tun zama. Amma idan za ki tsaya ki yi tunani, abin da kake so idan aka taɓa ma shi ba za ka ji daɗi ba.
Wallahi
Zuciyarka ba za ta yi daɗi ba.
Jabir, wallahi wani ba so na kake yi ba, idan so na kake ya kamata ka ji maganar mahaifiyata da ta ce a bashi, ni ma na ce a bashi.
Ki fahimce ni ma.
Dan abin da ya faru da kai Jabir ba ruwa na wallahi, ba abin da zan ci ma.
Kin ga, ki sani fa so mai da ƙashi. Wannan wace irin damuwa ce. Dan ita ne wannan abun kuma ita aka ce wa mutunci. Ai ya kamata ta fahimce ni.
To ina gode wa Allah da ya bani sauƙi.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ni na san duk abin da ya faru kaddara ce ko ba gaskiya ba.
Allah ƙara lafiya.
Kuma shi musulmi ke to a ce duk abin da ya same shi kaddarta Allah ne ya ɗora masa ko ba gaskiya ba.
Allah ƙara lafiya. Haka yake, haka yake, haka yake. Allah ƙara lafiya.
Na gode muku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin. Amin. Allah ƙara lafiya.
Don haka ina son sarkin gida
Allah ƙara lafiya.
ya tashi ya karanta min wasiƙar da hakimi ya aiko min.
Ƙara lafiya.
Ka san numfashin nawa ne.
Allah ya taimake ka.
Idan ya tafi sai na nemo shi, shi sa ake samun hakan goma.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, wasiƙa daga hakimi Kamsusu Mati zuwa ga mai garin Marna. Ni hakimi na samu labarin duk abin da yake faruwa a gidanka. Don haka, da izinina ka sawwaƙe wa duka matanka, ka yi aurenka, na baka wannan izini, wasalahi.
Ranka ya daɗe.
Allah sarki.
Lamari ya yi daidai. Allah.
Allah.
Kai. Alhamdulillah. Ranka daɗe. Ni mai anguwa Usaini ɗan gari.
Eh, na.
Na ji daɗin wannan abu da hakimi kuma na ba da goyon baya.
Wannan gaskiya ne. Allah ya ƙara sarki.
Kai, kai, kar kai da za ka firgita mutanen gari.
Eh, Allah sarki. Auto haka ne.
Haba liman. Kana jin abin da sarkin gida ya karanto da gurin hakimi, abin da takarda take faɗi, amma ka yi shiru ba ka ca komai.
Ranka ya daɗe. Ko da jikaji na yi shiru ban ce komai ba. Mutuwa aure abu ce wanda Ubangiji baya so.
Saboda haka ban ji daɗin al'amarin ba. Mace a ce mata uku an sake su gaba ɗaya, ranka daɗe, ai abu ne mara daɗi. Ranka daɗe, sakin aure Allah ne ya halitta shi, amma ko baya son a yi shi.
Ai malam liman ba wai haka kurin sakaka za a sake su ba. Su da kansu suke buƙatar wannan sakin, kuma kai ma ka je gidan nan kaga irin ruguntsumin da ake yi. Wannan dan ina tunanin dan an yi ba wani laifi ba ne, kuma saƙo ne daga sama gurin hakimi.
Haka ne, ni ma da farko na ɗauki zafi, amma ya kamata mai gari ya je wa matan nan nasa nasiya. Ko ni da na ɗau abin da zafi, kuma ban ji daɗin abin ba. Kuma ya kamata mai gari ya sake ba su wata dama ta wata shawarar.
Haba malam liman, haba malam liman. Wace irin dama za a ba wa'annan matan? Wace irin dama ce ba a ba su ba? Ko me ka ba su wa'annan matan abin da za su kuma yi kenan.
Naji. Yanzu abin da za a yi, zan bi maganar liman.
Alhamdulillah, godiya nake.
Wannan al'amari zan zauna in sake shawara, abin da liman ya faɗa shi kuma zan bi. Ko ba gaskiya ba?
Godiya nake.
Akwai mitin ma da wayansu suka aiko min da takarda. Na ce tuni da ba lafiya ba.
Allah ya taimake.
Wai in zo in shiga wata magana za a hana ginin wani waje. Na ce to ni da ba lafiya ce da ni ba, ya zan sa baki akan abin da ban da masaniya a kansa. Yau da na bincika na san abin nan muhimmancinsa da rashin muhimmancinsa, to sai in sa baki in ce a yi ko kar a yi. Amma ai haramun ne kai katsalandan ka jefa kanka abin da baka da yaƙini, baka san yaya ike ba, ka ce kawai an hana ko kuma a yi. Saboda haka sarkin gida, ka je ka gaya musu wannan mitin, ni ba zan samu damar zuwa ba.
Saboda nan ba gidan karuwai za a gina ba, ka hana ranka
A daije a gaya musu. Ka san numfashi nawa ne, in ya tafi sai na nemo shi.
Mitin ɗin na kafirai ne?
A'a, bari numfashin ya dawo tukuna.
Na Kande.
Na'am, ƙawata.
Ko kike yi ba?
Wallahi kan kin gama na gama. Mu je ko? Yawwa. Wai ni kuwa gulma ba zai goyi ba.
Ina jin ki.
Wai wace irin mata mai gari zai aura ne haka? Gari ya ruɗe matansa suka ruɗe haka.
Kin san ko matar da aka ce mai gari zai aura kyakkyawar gaske ce, ki wallahi ko da ni ce dole hankali na ya tashi.
Ku dai mata ba a raba ku da gulma. Duk inda kuka haɗu sai kun yi munafurci, na ranku kuma da mai gari auren sa mana.
To kai na ruwanka? Ko gulma da son jin zance waye sa da kai?
Ko da dan na yi magana sai a ji zafin magana ta?
Ni ba na son gulma irin wannan, kin ga ƙawata.
Ga kunan masu yin gulma, kuna cin mutum, kuna cin naman mutum ɗanye, mai gari kuma sai ya aure.
Ka janyo wa kanka. Kuma wanda ya ebo da zafi bakin sa.
Yarinya Kada ki mu rashin kunya.
Kada baka sa baki ba za a gaya maka.
In kika yi mu rashin kunya zan miki dukan tsiya a nan gurin wallahi. Da ƙauye kai ku caka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba gidan musulmai ne.
Wannan sallama haka?
Kamar yaya ba gidan musulmi ba ne. A to ana ta sallama an ji kun yi shiru ne ai. To, da me kika zo ke zo?
Aiken mu aka yi. Mu ƴan uwan amarya ne. Mun zo ne don a nuna mana ɗakin amarya saboda muna son za mu yi gyare-gyare a ciki.
Ƴan uwan amare.
Eh.
To kuwa.
Sai ku je ku nemi mai gari. Ku je ku same shi, ku yi mishi magana, ku ce kun zo a nuna muku ɗakin amarya, amma ku kun yi kaɗan, ku zo ku tambaye mu ina ne ɗakin amarya.
A'a, da aka ta wayar Allah mu fa ba faɗa muka zo ba.
To, ai in ma tashin hankalin kuka zo, ai gidan shi kuka tarar.
Sannan ku da zuwa tashin hankali.
Daidai da ku. Dakata malama.
Haka kuka
Ke kuma asuwa da ke zan yi magana, wannan yar aikin ki ce ko dai matar gidan ce?
Na.
Ni ma dai haka na gani.
Kama da matan gida.
Ni ce ma 'yar aiki.
To ai ko me gari.
Har ya gama aure aurensa ba zai auro kamata ba.
Kaman mu ba.
Kuma ba zai auro kaman mu ba. In banda namiji ma da jaraba da kwashe-kwashe, kana da kaman mu a gida, ka je ka auro wata wai ka kawo, to me za ta yi maka wanda mu ba za mu yi maka ba?
Shi fa na gani. A hakan? To ce mana yi cewa kun gallabe shi a cikin gida, kun ishe shi da tashin hankali, shi yasa zai auro ƴan uwan mu. Nuna mana ɗaki in za ku nuna mana, in ba za ku nuna mana ba kuma mu kama gaba.